Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa tashar Dausayi TV Channel. Ku danna subscribe, comment, like, kana ku danna ƙararrawa ta yadda za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko. Domin sauraron sabon ƙayataccen labarinmu mai suna Ragon Miji Return, wanda ni Maman Al'amin nake gabatar muku da shi. Ku ziyarci channel ɗinmu mai suna Kundin Hausa Novels. Ku danna mana subscribe, comment and likes. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa, yanda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Yau kwana 3 da zancen ciwon malam, wanda a koda yaushe muna waya da shi ina jin yadda lafiyar jikin shi yake. Idan na kira shi za mu ɗau lokaci mai tsawo da shi muna hira a waya, wanda maganar shi a koda yaushe kamar nasiha ce a gare ni. Aminatu, ki yi haƙuri da abokan zamanki, dan dole su yi hassada da ke, dan ke Allah ya yi maki baiwar da ba za su taɓa samun irin shi ba. Kin ga na farko ke yarinya ce ƙarama a cikinsu, na biyu ke ‘'yar uwar mai gidan ce, na uku Allah ya azurta ki da zuri'a masu albarka. Ki faɗa min ta yaya ba za su yi kishin ki ba a kansu, ga shi kuma an ce ta fannin ilimi duk biyun kin ɗara su. Dole a koda yaushe su dinga kawo miki sara da suka da sunan kishi. Aminatu, ke wata babban tarko ce da na haƙa a gidan nan, wanda sai bayan raina mutanen gidan nan za su gane cewa wannan auren naki da ɗan uwanki akwai manufa a gare shi. Ki zauna da kowa da zuciya guda, ko da kuwa zama na rana guda ne za ki yi da mutum. Aminatu, ko da yaushe ki kasance mai taimakon mijinki a kan duk wasu al'amuran shi na rayuwar gida da waje. Dan ke tashi ce, shi naki ne. Nakan ce a cikin dariya, insha Allahu malam ina ƙoƙartawa kamar yadda kake umarta ta da yi. Wani lokacin zai ce na ba shi yaran su gaisa, musamman ma Al-Hussein wanda shi ne takwarar shi. Yanzu yarana Amir yana da shekara 3 da 'yan watanni da haihuwa. Su kuma ƙananan suna da shekaru 2.5 a duniya. Ba wasu manya ba ne, amma ga tsana irin na kishin matan gidanmu sun ɗora musu. Yau tun dawowar shi na lura da cewa baya a cikin yanayin shi, kamar dai akwai abin da ke damun shi. Na yi tambaya amma sai ya ce min babu komai kawai, shi ma bai san me ya sa shi tun safe jin wannan yanayin ba. Haka na zauna na zuba mai abinci ya ɗan tsakura ya tashi, bai ci irin yadda ya saba ci ba da farko. Na ga dai yana ɗan fita waje yana waya sai ya dawo, ashe da yaya Mustapha suke waya a kan jikin malam ɗin. Ranar haka nan muka kwanta babu wani daɗin rai. Ganin yanayin shi ni ma ban matsa mai ba, na kwanta abina ya yi barci amma ni sai barci ya ƙaurace wa ido. Sai faman juyi nake yi kawai. Sai tunani nake yi, na saƙa wancan na kwance wancan ɗin. Sai misalin 12:30 ranar daren Juma'a ce. Sai misalin 12:30 ranar daren Juma'a ce ranar Alhamis da daddare. Ƙarar waya ya tayar da mu gaba ɗayanmu a lokaci guda muka buɗe idanuwanmu. Jin da na yi ya ambaci sunan Yaya Mustapha. Ya sa ni cewa, "Mustapha, lafiya dai ko?" Ya sa gabana faɗuwa daga inda nake kwance, jikina ya soma rawa. A hankali ya juyo ya kalle ni ya ga idanuwa biyu, sai na ji yana cewa, "Allahu Akbar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Da sauri na miƙe zaune ina cewa, "Me ya faru ne yaya?" A hankali na ji ya jawo ni zuwa jikin shi. Sai na ji ya matse ni kawai a jikin shi, maimakon ya yi magana, sai na ji ya ɗan sa kuka a hankali yake cewa, "Minatu, sai dai mu yi haƙuri, Allah ya karɓi ran malam yanzun nan." Kamar a mafarki na ji maganar don mun yi waya da shi da safe. Da yamma ne da na kira shi har wayar ta katse ba a ɗaga ba. Sai na yi zaton cewa yana tsangayar shi wurin ba da karatu. Kan a yi sallah asuba har mun gama shiri gaba ɗayanmu har yara don ba mu ƙara komawa barci ba. Su ma mutanen Abuja ranar za su shiga birnin Kebbi bisa umarnin da aka ba su. Duk wanda ya ganni a ranar dole na ba shi tausayi, haka shi ma mai gidan duk a ruɗe yake. Ƙarfe 6 na safe jirgin mu ya tashi zuwa Abuja, muna isa muka kama hanyar Sokoto kuma. Sai daman kiran wayar Yaya Abubakar ake yi inda yake cewa yana hanya insha Allahu zuwa 11 muna gida. Ina zaune daga gefen shi duk na shige mai a jiki don ni kaina ƙarfin hali nake yi kawai a lokacin. Wayar shi ta yi ƙara ya ɗauka.
Na ga yana ƙoƙarin gyara zaman shi kamar a fili yake da mai kiran nashi. Sai daga baya na fahimci cewa babana ne suke waya da shi, inda yake ce mai ga mu nan tafe gaba ɗayanmu. Sun gama waya, bayan ya kashe yake ce min baba ne ke tambayar lafiyarki. Na ce cikin kuka, yanzu yaya shi kenan malam ya tafi ya bar mu kenan? Cikin natsuwa tare da ƙara gyaran muryar shi yake cewa ai shi ya gode wa Allah Minat. Ya yi irin mutuwar da ake so mutum ya yi. Mutum ya yi mutuwa a lokacin da duniya take da matuƙar buƙatar shi. A cikin natsuwa da sanyin jiki na kalle shi na ce cikin kuka, yaya mun yi rashi a rayuwarmu. Malam ya wuce kaka a gare mu, uba ne a wurinmu. Sai na sa kuka, bai hana ni ba illa ɗan bubbuga min kai kawai da yake yi. Sadiya tana daga ɗayan gefen shi. Sai cewa ta yi kawai haƙuri za a yi don hanyar kowa ne mutuwa. Mun isa birnin Kebbi 10:30 na safe don aikin jirgi kenan. Don mun yi sammako mun samu jiragen safe. Tun a kwanar unguwarmu muka fara ganin motoci bila adadin, ga mutane nan ta ko'ina. Jama'a ciccike har ba masaka tsinke a gurin, sai bin mu da kallo ake yi. Baba Wada sai kuka shi ma yake yi. Motoci huɗu muka iso da su don a Abuja suka taso, muka haɗu a Sokoto da su. A take na ji kamar numfashina zai ɗauke don tashin hankalin da na gani a ranar. Ƙafata ba na jin zai ɗauke ni zuwa cikin gidanmu. A hankali na ji yaya Abubakar ya rungumo ni zuwa jikin shi, muna tafiya a tare sai kuka muke gaba ɗayanmu. Sauran mutanen da muka zo da su suna biye a bayanmu su ma a cikin tashin hankali. Jama'a suka taso zuwa gare mu don ganin yaya Abubakar ya iso. Suna faman cewa sannunku da zuwa, barkanku da hanya, sannunku da haƙuri. Malam ya riga mu, mutumin kirki da sauransu. Kowa da irin abin da yake faɗa mana, shi dai yaya sai amsawa yake amma hankalin shi yana a gare ni. Dan riƙe yake da ni zuwa cikin gida. Ga cincirindon mutane amma hakan ya riƙe ni muka wuce direct part ɗin Malam Tsoho inda muka samu an yi mishi sutura. Ana batun fita da shi a mashi sallah a kai shi gidan shi. Muryar yaya Mustapha ne ke cewa Minatu ba za ta iya ganin gawar Malam ba yadda take wannan kukan haka. Ya ce ke Safiya, tafi da Minatu cikin gida har a wuce. Gida ya ruɗe sai kuka ake yi. Gida ya ruɗe sai kuka ake yi, mun yi babban rashi a rayuwar tarihin gidanmu. Muna shiga fat ɗin Baba Musa don shi ne kusa da na Malam ɗin, kuma a ciki mutane 'yan gidanmu suka taru. Nan kawai sai jin wani kuka mai saurin ban tausayi take gurin kuma ya ɗauka. Masu cewa Minat dole yau ki yi kuka don shaƙuwarki da Malam ta yi yawa. Yau Malam ya tafi ya bar mu. Na ce cikin kuka, Malam Allah ya gafarta maka. Malam Yaya Abubakar ya daɗe tsugune a kan gawar Malam Tsoho yana kwararo mai addu'o'i irin wanda ake buƙatar mutum ya yi wa mamaci. Yana idarwa ya miƙe a cikin kuka yayin da jama'ar da ke wurin suka ɗauki kabbara a lokaci guda cikin nutsuwa. Wannan ne ranar da muka ji da muna ji muna gani aka tafi da ɗan tsoho da muka fi so da ƙauna. Makwancin shi na gaskiya, Allahu Akbar, mutuwa tana akan kowa amma sabo ake kuka. Duk wanda ka duba daga 'yan gida har maƙwabta, 'yan uwa da abokan arziki a cikin kuka suke cikin yanayin tashin hankali. Ina dunƙule yayin da na ji mutane sun miƙe gaba ɗaya cikin kabbara suna faɗin Allahu Akbar. Malam yau shi kenan, Allah Ubangiji ya karɓi baƙuncinka. Ni ma na yunƙura na miƙe ina mai raka tsohon da addu'a, abin da a yanzu ya fi ƙauna da buƙata a gare mu bisa ga yi wa mamaci kuka. Muna jin dirin motoci sun tashi alamar an gama yi mishi sallah. Gida ya ƙara ruɗewa da kuka, sai dai ba wai kuka ihu ko kururuwa ba. Wuri gaba ɗaya ya tsit ba ka jin maganar kowa. Matan gidanmu da suke a tare a fat ɗin Baba Musa suka fara faɗin sannu da zuwa Minatu. Yau malam ya yi tafiyar shi ya bar mu, sai dai haƙuri. Don wannan rashin da ke da mijinki sai kun fi kowa jin shi. Sai dai haƙuri kawai don yau so ya ƙare. Suna faɗar haka ne don sanin irin sabon da ke tsakanina da malam ɗin da kuma tsakanin shi da yaya Abubakar, wanda baya iya ɓoye feeling ɗin shi a gare mu a gaban kowa. Na ɗan ɗaga kai daga inda nake zaune, idanuwana sun kaɗa sun yi jawur saboda kuka. Ga 'yar tasbaha ta da na sayo a Saudiyya mai kyau da tsada a hannuwana ina ɗan ja a hankali. Duk da istighfari nake amma zuciyata tunanin yau malam ya ƙara shaida.
Wane ne Allah a rayuwar shi? Ya fi addaba ta sai addu'a, fatan dacewa da rahamar Ubangiji nake mishi. Shiru kake ji, babu masu wani maganganu a gurin sai tasbaha a hannu kowa ana nema wa mamacin gafara da kuma rahamar Ubangijinmu Allah. Muna nan a zaune cikin jimami, kaina yana duƙe. Duk ina jin kamar zuciyata zai tsage gida biyu. Na ji ana cewa ina Hajiya Minatu, ga yaranta nan kuka suke wai suna neman ta. Daga inda nake can cikin rumfar matar Baba Musa a tsakiyar 'yan uwana na ɗago idanuwana a karo na biyu. Ina mai duban inda yaran suke fitowa. Ramatu da Maimu ne suke tafe da su gwanin ban sha'awa, duk da a cikin tashin hankali muke. Bai hana a gane cewa yaran birni ba ne yaran, don kamanninsu duk ya nuna hakan. Nake cewa cikin wata irin daskararriyar murya, Ramatu ku je gurin mama a haɗa musu abin karyawa. Mutane kowa ya shiga cewa Allah sarki ba su karya ba. Ni dai ban iya magana ba sai tsawo su Anty Safiya ke cewa. Ni dai ban iya magana ba mai tsawo. Su Anty Safiya ne ke cewa daga Port Harcourt suke yau fa, kowa sai mamaki. Ana ƙoƙarin ɗauko hira sai kawai na ƙara fashewa da kuka mai tsuma zuciya. Take guri ya ƙara samun nutsuwa. Ina nan zaune, gwaggonmu da ke aure a Jega ta shigo tana cewa, taso ki shiga daga cikin wancan shiyar ki daina kuka haka Minatu. Wannan rashin na kowa ne amma an san cewa naki ya fi. Dan malam ko kafin ya rasu sai da ya yi zancen ki da mijinki da Mustapha. Ba a daɗe ba Allah ya aiko mai da manzon shi. Na ce a cikin kuka, bari na shiga gurin su Dije duk da ina jin wani iri a raina. Kamar idan na shiga zan ga malam bai mutu ba. Ɗakin uwar gidan malam ɗin na fara shiga, fat ɗin nasu sai ƙamshin turaren da aka yi mai amfani da shi yake. Muƙallal Badar Collection. Mutane, 'yan uwanta da maƙwabta waɗanda suka kwana biyu a ɗakin. Na ƙarasa har gab da ita na zauna, sai dai ban iya magana ba a lokacin sai hawaye. Na ɗan jima a zaune a ɗaki suna cewa na yi haƙuri, dama wannan irin ranar kowa ke jira. Su da suka riga mu ba su yi sauri ba, mu kuma da muka rage ba mu yi nawa ba. Na miƙe a cikin kuka ina share hawayena na nufi ɗakin Dije wanda yake maƙil da 'yan uwanta da yaransu. Dije tana hango ni take cewa yanzu ake faɗa min cewa wai kun iso ashe, sannun ku da zuwa. Tana ƙoƙarin gyara min gurin zama a kusa da ita, na zauna na shiru ina mai zubar da hawaye. Kawai ɗakin ma gaba ɗaya shiru aka yi. Dije ta ce sai haƙuri Hajiya Minatu, malam ya yi tafiya ya bar mu. Ki bar kukan haka don shi da bakin shi ya ce baya son kuka. Jiya jiya da safe yake faɗa mana haka. Ina share hawaye na ce Allah sarki malam. Na so na zo na gan shi wallahi sosai wallahi, amma nisa da yanayin jikina ya hana. Ya dai tafi yana sa muku albarka da ke da mijinki, yana ƙara nanatawa da ku yi haƙuri a rayuwarku. Ku yi zumunci da 'yan uwanku. Da Samira da Iliyasu abin da ya faɗa musu kenan da suka shigo jiya. Na ce cikin kuka a cikin dasasshiyar murya, ni ma jiyan da safe da muka waya ya faɗa min hakan. Ta ce ai malam ba za ka ɗora mai mutuwa ba. Sam, dan da ƙafar shi da bakin shi har ya tafi. Mun yi shiru gaba ɗayan mu ɗakin, kowa da abin da yake saƙawa a zuciyar shi wanda bai wuce idan taka ta zo za ta riske ka ba. Fat ɗin mahaifana na koma inda 'yan uwa suke shigowa ɗaya bayan ɗaya suna min sannu da zuwa da kuma ta'aziyya. Ina dunƙule don sam bana jin daɗi, idanuwana a rufe. Na ji muryar Anty Rukayya tana cewa Hajiya ta yi barci ne? Ramatu da ke zaune daidai kaina take cewa anya sai nake ga kamar idon ta biyu. Na ce anty ido na biyu sai dai bana jin daɗi ne sam. Har juwa nake gani idan na miƙe. Ta ce subhanallahi. Au, ai kuwa ki sha magani kin ji zai fi ko? Ko za ki samu sauƙi. Ta ce dama wai zancen abinci ne da za a dafa wa mutane. Mutane a zazzaune ne ko za mu haɗa kuɗi mu yaran gidan ne? Cikin wani irin yanayin murya na ce bari na kira Yaya Abubakar na ji me za a yi. Ko da na ɗaga waya muryar shi a dakushe yake don ba ka jin muryar nashi sosai don tsananin ɓacin ran da yake ciki. Na ce a cikin ɗan kwantar da murya ta, yayana dama zancen abincin da za a dafa ne a gida don ga jama'a a zaune. Ya ce a ‘yar murya na nashi, sorry please, yanzu zancen da muka yi da Mustapha kenan, za a kawo komai. Nan na faɗa wa Anty Rukayya yayin da muka yi da shi a waya, ta ce to bari mu mayar wa kowa da kuɗin shi kenan. Na ce gaskiya. Kafin wani lokaci girki ya hau an fara dafawa a can fat ɗin Baba Hamza ake dahuwar.
Tun shigowar mu garin ina fat ɗin iyayena kwance don ba na jin daɗin jikina. Maimu ce da Ramatu sun shiga shigar da duk wani belongings ɗina a ɗakina. Suka gyara saboda suna da yaƙinin cewa za mu kwana 2 a garin. Duk da mamana tana yi wa yaran ƙoƙari, amma Ramatu da Maimu ba su yarda sun bar yaran na yawo a cikin mutane ba. Bayan na sallar la'asar ina ɗan kishingiɗe da tasbaha a hannuna ina ja a hankali idanuwana a lumshe. Sai a lokacin na ji muryar Baba Wada. Tun da na zo ba mu haɗu ba sai yanzu da shi. Buɗe idanuwa na yi daidai da isowar shi ɗakin mahaifiyata. Na miƙe zaune a hankali ina cewa sannu baba, ya ce Aminatu sai haƙuri, yau kin rasa malam ɗinki. A take na ji idanuwana sun ciko da hawaye lokaci guda suka fara ɗiga. Babana ya ce, ai da na je gaida shi yake ce min kayan tea ɗin shi sun kusa ƙarewa amma ya san kafin su ƙare za ki yo mai aike ai. Ya ce da ke da mai gidanki Allah ya muku albarka, kuma na yi ƙoƙari ko bashi ne na yi ƙoƙari na dinga kwantar mai da hankali akan zaman gidanku. Shiru baba ya kasa ci gaba da zancen da yake yi, sai na ga yana share ƙwalla shi ma yana cewa Allah dai ya yi wa malam rahama. Na amsa da amin baba. Na san baba ya yi rashin mahaifi mai kama da aboki a gare shi. Don duk dare idan ya dawo daga gurin aikin shi suna tare da malam ɗin suna hira. To masu sauraro, a nan za mu dakata, ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.